Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Yadda za ka yi katin ɗan ƙasa, wato National Identity Card, a wayarka cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka. Ka danna mana like. Idan kai farkon zuwa ne, muna roƙon ka danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka danna all. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, to muna roƙon ka yi like, sannan ka yi sharing domin wasu amfana. Kamar yadda kuka ji na faɗa, za ku iya yin katin ɗan ƙasa a wayarku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba, amma sai dai free enrollment ne. Wato wannan wani tsari ne da za ka iya rage hanya. Idan aka ce free enrollment, to wani hanya ne da za ka yi, wani hanya ce da za ka rage wahala na yin katin ɗan ƙasa. Shine ba wai katin ɗan ƙasar za ka yi a wayarka ba kamar yadda aka sani. To kamar da yadda kuka sani, a kwanan nan dai an fidda sanarwar kan cewa kowane ɗan Najeriya tabbatar da ya haɗa layinsa da NIN number, wato da katin ɗan ƙasa, domin wannan wani sabon salo ne ko sabon tsari ne da aka fito da shi domin a ba masu tsaro damar ta yadda za su yi bincike da zarar an aikata laifi da layi. Saboda a bisa binciken da aka yi, an gano kan cewa laifuka a cikin 100 kusan kaso 90 idan za a aikata laifin a Najeriya ana amfani da layin waya ne. Hakan ne ya sa ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami ya fidda wannan sabon salon na haɗa layi da NIN number, domin idan aka haɗa, to duk lokacin da aka je aka haɗa aka yi wani laifi da layi, to za a zo a yi bincike. Idan an bincike za a gano ainihin wanda ya yi wannan wanda ya aikata wannan laifin cikin sauƙi. Hakan ce ta sa aka ba da sanarwar kan cewa za a kulle layuka da dama idan har ba a yi wannan rijistar na da NIN number ba. To sai dai kuma duk da hakan wasu ba su da NIN number, suna zuwa suna yi da na mutane. Wannan kuma ya zama kamar saɓa doka ne. Sannan kuma idan kai da na wani ko idan wani da naka, to akwai wata matsala in dai ba wai naka ba ne na jikinka, saboda idan ya je aikata wani abin, to kanka za abin zai zo ya dawo. So bidiyon zai ɗan yi tsayi saboda za a ɗan nuna muku yadda za a wayar da kai kuma nuna muku yadda za ku shiga ku yi free enrollment ɗin, amma sai dai za ku yi haƙurin jimra ku kalle shi har ƙarshe domin ku samu sauƙi wajen mallakar katin ɗan ƙasa. To kamar yadda kuka sani, wannan tsarin da aka fidda shine ya sa katin ɗan ƙasa da yake wahalan yi sosai, dan idan ka je wajen bai zama lallai ka yi shi a kwana ɗaya ko kwana biyu ba. Ga jama'a, wani wajajen ma sai ka fita tun asuba, wasu tun ƙarfe 3 ma suke fita suke zuwa suke sa sunansu, amma duk da hakan dai ba za ka haɗa a kwana ɗaya ko biyu ba sakamakon cikuwar da ake da shi. To hakan ce ta sa muka gano wannan hanya wanda za ka yi a wayarka ka ɗan rage ba tare da ka sha wahala ba. Idan ka rage, to idan ka je can abin zai zo ma da sauƙi. Shine ake kiransa free enrollment. Ba wai za ka yi katin ɗan ƙasa ne su baka shi a PDF ka je ka yi printing sa ba kamar yadda wani wajajen ake ta yaɗa bayanin haka, ba wai haka ba ne. A'a, shi wannan rage aiki ne kafin a ma wancan ɗin. Saboda haka da farko za ka shiga browser ka ne, akwai link da za mu ajiye muku, za ku danna kansa wanda direct zai kawo ku kan browser sai ku buɗe. To za mu ajiye muku link ɗin dai a description da kuma ko comment na farko ko description. To link ɗin dai shine kamar haka, gashi nan na posta shi kamar haka yadda kuke ganin sa. Zan ajiye muku link ɗin, to sai ku buɗe. Idan kun buɗe shi sai ku danna kamar haka, to zai buɗe, shafin zai buɗe. To idan ya buɗe muku kamar nan wurin, to nan wurin inda aka rubuta registration users sign in, to ba nan za ku yi sign ɗin ba, za ku yi ƙasa ne haka, ku yi ƙasa, ku yi ƙasa. To nan da aka rubuta create your account, to a nan za ku sa. So zan dai nuna muku yanda abin yake saboda ni already ina da shi. Kun ga idan na sa aka samu matsala da wancan wanda nake da shi da wannan ya zo daidai, to za a iya samun matsala. Da haka kawai dai zan muku bayani ne a kansa. Nan farko za ku sa sunan mahaifi ne, nan za ka sa sunanka, nan kuma sai ka sa username ɗinka. Username ɗinka kuma shine kamar sunan da aka yi login kenan. Misali ni sunana Adamu Ahmad, nan nasa Adamu, nan nasa Ahmad. To nan in zan iya sa Hikima TV misali, saboda suna ne na login, ba wai shi sunan ne zai fito a jikin katin ɗan ƙasan naka ba, a'a, sunan da ka sa anan shine zai fito a can. Saboda haka sai email, nan ka sa email, nan kuma sai ka sa password, nan kuma sai ka maimaita password ɗin da kake so. Sannan kuma nan akwai tambaya da amsa. Nan inda aka rubuta Password reminder, to nan shine idan ko da ka manta password ɗinka, za su iya dawo ma da shi ta hanyar amsa wannan tambayar da ka sa a wannan wuri yanzu. Saboda haka nan misali an rubuta "What is your father's name?" To sunan father's middle name, sunan mahaifinka. To sai ka shiga nan wajen amsa, sai ka sa. Idan ka ga wannan tambayar ba ita ce ta ba, za ka iya danna wajen. Idan ka danna, ga wasu abubuwan da dama, sai ka zaɓe su. Nan kuma sai ka zo ka rubuta amsar. To bayan ka tabbatar da kai haka, sai ka zo nan wurin wannan rubutun da aka rubuta, gashi nan AF0978. To za ka kwafe su ne ka sa su a nan wurin, a nan wurin kenan. Wannan su za ka kwafa, sai ka sa su a wannan box ɗin a nan kenan, za ka sa su kamar yadda kuke gani. So idan wannan lambobin ka ga baka gane wasu sosai ba, to za ka danna nan ne "Try another". To idan ka danna, za su kama wasu lambobin, sai kwafa, sai ka sa. Bayan ka tabbatar da kai komai daidai kamar yadda suka tsara, to a nan wurin sai ka danna create. So ni gaskiya na faɗa muku ba zan yi create ba saboda already ina da shi, kar a samu matsala. To idan kai create haka nan, kai create, to za su nuna ma ka yi nasarar yin register. Daga nan sai kuma su baka dama, sai su nuna inda aka shiga wanda aka rubuta free enrollment. To nan wurin nan za ka shiga, zai kawo maka wuri kamar haka. Idan ka shiga can ɗin, kamar login kenan. To nan sai ka sa username ɗinka. Username shine sunan da gaya muku da za ku sa a nan wajen register, a nan kenan, a nan shi za ku sa a nan username kenan. Sannan kuma sai password. Password da kuka sa shi za ku sa a nan. To da zarar kun sa password a nan, sai ku danna nan, sai ku danna login. Kuna danna, to zai buɗe muku can. To da ya buɗe kuma, za su sake kawo muku wani form, wato wajen da za ku sake cike sauran wasu bayanan naku kamar unguwanni, garinku, number wayarka da dai sauran wasu bayanai dai wanda ya danganta dai da abin da suka turo maka a jikin form ɗin. To duk da sun turo ma, sai ka yi ƙoƙari sai ka tabbatar ka cike komai daidai kamar yadda suka umarta. To bayan ka cike, sai ka yi submitting. To da ka yi submitting kuma, shikenan, sai ka jira. Bayan ka yi submitting, ta gama processing, za ta buɗe maka wani waje, sai su baka shi as PDF, su baka PDF, sai su turo ma a PDF. To idan a kwamfuta kai direct, za ka iya printing idan da printer. Idan ko babu, za ka iya zuwa wurin masu harkar kwamfuta kamar cafe kenan, sai a yi ma printing ɗin takardar. To printing da za a ma, ba wai za a ma printing ɗin national ID card ɗinka ba ne, a'a, wasu bayanai ne a jiki da bayananka da ka ciccike. To sai ka je ka wajen masu yin katin ɗan ƙasa, idan layin ka ya zo, ka ba su wannan. To su kuma wannan inda ka je kai hakan nan, to za su tura direct zuwa can. Da zarar an je can inda za a yi ma katin ɗan ƙasan, so sai dai a karɓi, sai dai su duba username naka da ke yana jikin takardar da kai printing, username da password, sai su yi login. Da sun yi login, zai buɗe musu sauran bayanai da kasa duk ga su nan, ka rage musu wahala. Daga nan kuma sai su ɗauki hotonka, sannan su yi thumbprint ɗinka da sauran wasu abun kuma da suke buƙata. Kaga ka rage wahala. Ba wai idan ka gama suka baka abar ka je kai printing ɗinta ba, ba wai zuwa za ka yi ka cire ta shikenan ka samu NIN number ba. No, ba haka ba ne. Idan kai ka rage musu dai wahala ne. Saboda haka wannan rage wahala ne, ba wai yanda za ka yi katin ɗan ƙasa direct ba. Amma idan ka ga wannan ko da matsala ko ba ka iya ba, to kai tsaye ya fi sauƙi ka je ka can inda ake yi, a je a yi maka, domin ya fi. To wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani akan yadda za ku yi wannan katin ɗan ƙasa ta wayar ku. Amma kuma dole sai kun je can an ƙarasa muku, saboda ba zai iya kai ta wayanka da kanka ba, dole sai ka je can. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan kun ji daɗinsa, da fatan za ku mana liking akan wannan bidiyo, sannan ku yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Hausawa. Lafiya TV channel ce da take kawo muku bidiyoyi da suka shafi lafiya, wadda tana ɗauke da playlist playlist kala-kala da bidiyoyi da yawa wadda suka jibinci lafiya. Playlist playlist da take ɗauke da shi, akwai ɓangarori na mata, na maza, na ma'aurata, ɓangarori da ya shafi cututtuka, ɓangarori da ya shafi rigakafi ko kariya, ɓangarori da suka shafi nutrition ko abinci. Akwai ɓangarori da dama, kuma akwai bidiyoyi jingim wanda suka jibinci lafiya. Ga yanda za ku yi subscribe na wannan channel. Idan kuka zo cikin YouTube ɗinku, sai ku shiga wurin alaman search, sai ku rubuta Lafiya TV. Idan kuka rubuta, sai ku danna alaman search na YouTube ɗinku. Idan kuka danna alamar search, gashi nan zai nuno muku wata Lafiya TV a farko, ba ita ba ne ba, ba ta farkon ba ne. Ku yi ƙasa. Idan kuka yi ƙasa, ga nan wata Lafiya TV mai logo kamar zuciya zuciya da wani abu a ciki, sai ku danna ku shiga cikinta. Bayan kun danna kun shiga cikinta, gashi kamar yadda muka nuna a baya, gashi ga bidiyoyi nan yadda ta nuno. Misali, sai ka danna bidiyo ka buɗe. Bayan ka buɗe bidiyon kamar haka, a ƙasan bidiyon za ka ga alamar subscribe a ƙasa, sai ka danna subscribe ɗin. Gashi ka yi subscribe. A gefensa akwai alamar ƙararrawa, sai ka danna, gashi nan, sai ka zaɓi all. Bayan ka zaɓi all, a gefen hagu akwai alamar like, sai ka danna like.